A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma.
Ai an gwara haƙuri za a ci gaba.
Ba komai, ba komai.
Ci gaba da haƙuri.
Eh, birin ka ba.
Yawwa, mama kosai.
A'a, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Ayo kosai.
Dan gwari.
A lafiya.
An yi ni lafiya.
A catuwa dai.
To ga nan muna ta fama.
To gashi ka bani ko na 200.
A duka za a sa kenan. To.
Yawwa.
A dan gwari ta ya. Ka san yanzu ni kaɗai ta bari ka wuce da shi.
Eh to, ai tun da mai dija baya nan, wallahi kana cin wahala sosai.
A to ya za a yi. Amma dai na yi magana za a turo mini ƙauna ta Jamila insha Allahu. Eh, sun dan samu hutu kamun Khadija ta dawo.
Ah, haka na yi kyau wallahi. Haka ya yi kyau. Eh.
Akwai tattaunawa da hirar al'ummar kirki.
Da kyau.
Yawa to. To na gode.
Godiya nake.
Yawa.
Yawwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A mama Idi.
An wari baka shigo.
Alahu. Taliya za ka dafa min guda ɗaya. Amma da Allah ka sa mata albasa ta ji sosai.
Ah, Malabu. Allah ka bani biredi na 200. Sai ka bani shayi haɗin kori da ni. Eh.
To dan gwara an gama.
Yawwa.
Kai a rumfar mai shayi akwai 'yanci da wulaƙanci. Rumfar mai shayi.
To amma dai dan gwari sai an gama dafa min taliya ta dai ko.
A baka mu.
Yawwa.
Ina wuni, lafiya lau. Sannun ku, yawa.
Salamu alaikum. Barkan ku dai. An yi lafiya. Baba Idi.
Nasara, sannu da zuwa.
Ashe ka dawo.
Eh, na dawo.
An dawo lafiya?
Ka sa saboda damuna. Dole mu matso gida mu zo mu sai taki. Na sai taki na kai kanina ne a kafin abin nan makera.
Gaskiya ne.
Ka zanna da gona a can. Ai ina da gona.
To masha Allah.
Alhamdulillah. Ka ga manya-manyan manoma Nasara. Ashe ba fa Idi kai ma dai ka ce ba laifi kana taɓa noman nan da yake nan.
O kai ma iya. Ai noma shine kashin bayan mu. Da talakan da mai kuɗin duk gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Musamman ma a ce talaka yana da gona ba zai noma ba. Ina ai ya irin abun nan naku na yan boko da kuke cewa sorry, kuke cewa ko? Sorry.
Babidi, sai dai yawon bibiyar 'yan siyasa ba abin da suka iya ba kuma abin da suka sani.
To saboda Allah a ce mutum ba shi da aiki sai bibiyar 'yan siyasa yana yi musu maula. Kagan aka ce kuma haka za a bige haka kuma ai zuciya ta mutu kenan.
Kuma wannan mutuwar zuciyar da ta mayar da mutanenmu suka zama 'yan maula shine hujjar da 'yan siyasa suke kafa mana wajen kima mutanenmu aiki.
Nasara, abin da kake faɗi gaskiya ne. 'Yan siyasa mu na yanzu sun mai da mutane kaji, amma buƙatar kansu da kansu ta zo sai kaga sun fito da kuɗi suna watsa ana tawa wasu.
Wato Malabu, ai idan wa wasu ne ma da daɗi. Wato mutanen da ba su da aiki a kodayaushe sai bin 'yan siyasa, sai kayi wani rabin in ka gama karya kujera, shi ne fa aikin su fa.
Kai, ni fa ina ganin kaga wannan bin 'yan siyasar da ake ana musu maula shi yake janyo mana koma baya ta fuskar samun wani ci gaba a harkar siyasa.
Gaskiya ne, Isa.
Kwarai kuwa Isa, to an je wa ɗan siyasa da buƙatar kai da kai. A'a, ɗana ba lafiya, gini na ya rushe, zan yi aure, kaza kaza kaza. Ta yaya kuke expecting ɗan siyasa ya tsaya tsayin daka ya muku aikin da kuka zaɓe shi ya muku? Fi sabilillahi.
Kaga ɗan gama, kaga duk son kuɗin mutumin kudu baya yin irin abin da mutanen mu suke yi. Ije dan fara gindin ɗan siyasa Ina masa maula, ba sa yi.
Ƙwarai kuwa, Baba Idi, ƙwarai kuwa.
Ai Baba Idi, ko ƙasashen nan na kusa da mu, maƙotanmu, wallahi zai wuya kaga sun je wurin ɗan siyasa suna mishi maula. Su fa sun fi yadda cewa su je su samu ɗan siyasa su zaɓe shi ya je ya musu aiki. Idan har suka zaɓe ka baka musu aiki ba, to idan shekaran sake zaɓe ta zagayo, to ba lallai fa su tura ka ba, sai su nemi wani su tura a madadinka ya je ya musu aiki.
Gaskiya ne Nasara, ai ba sai ka je da nisa ba, mu ma nan garin Kafin Malam mun dawo da Honorable Wada, ko ka manta? Muka koma kuma muka ɗauki Honorable Mai Hausawa muka tura shi.
Gaskiya ne. Kuma kaga wannan magana da kake faɗa, shi ma sare-sare irin wannan damar ya samu ya ci zaɓe.
Ai duk da haka Isa, ya kamata idan mu yanzu ya buɗe, mu wayar da kan mutanenmu, mu nuna musu kuskuren yi wa waɗannan 'yan siyasar maula.
To ai Nasara, abin da baka sani ba, ba wai iya kiraye kiraye ko kuma wayar da kai ba ne matsalar. A'a Malabu, su karan kansu hukumomin da suke da alhaki gurin wayar da mutane kai, ba fa abin da suke yi, sun bar mutane kawai. Su kansu hukumomin da abin ya shafa, wallahi ba wani abu da suke yi gurin wayar da mutane kai, balle har mutanen ma su faɗarkantu, su azantu, su san abin da ya kamata su yi a cikin rayuwarsu.
Haka ne Sama'ila, sai kuma bibiyar waɗanda muka zaɓa saboda su dawo su cika mana alkawarin da suka dinga mana lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, ba wai kawai su bar mu haka kara zuba ba.
Gaskiya ne Sinara, wannan ka zo da baban batu mai kuma matun mahimmanci Allah.
Wato dai Nasara, yanzu abin da kake nufi a nan, muke musu irin abin da Bahaushe yake cewa kifi na ganin ka mai jar koma.
Kaga dole fa sai mun bibiye su kafin za su tana da mu. Idan muka bar su kara zuba, wallahi ba za su mana abin da ya dace ba.
To ai ka gane ne, kaga wannan yawan maulan da ake duk fena alaka da kamar abin da ka faɗa ne a baya. Duk lokacin da ga mutane a wurin ɗan siyasa, to da yawa daga cikinsu idan suka je, Baba Idi, ina mai tabbatar maka ba sa gaya masa abin da ya kamata a zo a yi musu domin ci gaban inda suke rayuwa. A'a, kowa in ya je buƙatarsa kaɗai zai gaya masa. To ta yaya za a ci gaba a wannan sabgar dan Allah? A wannan halin za a ci gaba? Ai ba zai yi ba.
Shi yasa nake jinjinawa yarinyar nan Khadija da ita da Sani Prof ƙwarai da gaske, ganin yadda suka tsaya tsayin daka suka dage haikan wajen wayar da mutanen garin nan. Kai musamman ma ita Khadija, ganin irin abin da take yi na wajen wayarwa da matan garin nan kai ta hanyar da za su ke bibiyar 'yan siyasa domin su cika musu alƙawuransu.
Malam Abu, ka gani ko? Ka ga mata yanzu sun yunƙuro. So yanzu ya rage namu mu ma mu tashi tsayin daka wajen ganin mun wayarwa da mutanen mu kai, mu nuna musu kuskuren yi wa 'yan siyasan nan maula. Dan idan ba haka ba, gaskiya abin ba zai yiwu ba. Haka za a ci gaba da tafiya?
Gaskiya ne. Ai saboda haka ne na dawo arewa, saboda zaɓi mutumin da zai kare mutunci na a sama. Kuma wannan fa shi da abin da muke tattauna a nan. Amma akwai gyara. Sai mun tsaya mun saita kanmu. Sai mun saita kanmu tukunna, sannan su kansu 'yan siyasa su ma za su bi. Saboda mutum ya san idan bai ba, ba za mu sake zaɓar sa ba.
Haka ne Baba Idi, dole fa sai al'ummar mu sun fara ganin sauyi daga gare mu kafin su ma a samu sauyi daga gare su. Idan ba haka ba, abin ba zai yiwu ba.
A Maladi, kana nufin mu ne za mu fara suya da kakanmu ce nan kowa ya gani, sannan su ma su suya ko?
Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya. In akan soyayya za su yi komai ba jayayya. Rumfar mai shayi, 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 rumfar mai shayi.
Amu alaikum salam. A'a, gayu.
Mama.
Ina yini? Lahiya lau. Alhamdulillahi. Yawwa, ya ruwa?
Ka an sha ruwa, mama.
To ya kuma noma? Ko dai ba kai?
Ana yi, mama. To amma tun da kin ga mutum yana da kuɗin shi, ai ba shi zai je sunkuya ba. Talakawa nan masu buƙata a taimaka musu su ake ba, suna yi suna samun na abinci.
Ah, to, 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 ai hakan ma yayi.
Mama, wai na ce Khadija wai ta tafi kenan, ba za ta dawo ba?
Ah, Khadija za ta dawo mana. Za ta dawo.
Alhamdulillah, wallahi mama, har na ji daɗi wallahi. Saboda wallahi mama, rashin Khadija a kusa wallahi I am not enjoying me wallahi.
Kai.
Wallahi mama. Shi ma wannan an ce ya yi tafiya, Naziru ko?
To ai ka san dan fatauci na. Yana zuwa irin su Togo, Mali da dai irin su Nijar dai haka.
Kai, kai. Amma dai gaskiya ya ji kunya wallahi mama.
Na me kuma?
To mama, duk ƙasashen nan na duniya ya rasa inda zai je ya kasuwanci sai waɗannan ƙasashe. Ga ƙasashe nan su Japanese.
Japanese.
Baba mu, ka ji mutumin ka.
Wannan kai ne Japanese ɗin fa kenan.
Su Malawi. Mama, gashi nan su Chinese. Mama, haba. Ko da yake ban yi mamaki ba, tunda yanzu yake tasowa, yaro ne, bai san ko ina ba daga Kafin Malam sai nan da ya fara zuwa. Na mishi uzuri.
Haba, in ban da kai, ai kowa da inda ya anshe shi.
Haka ne gaskiya mama. Na ce to mama, yaushe za ta dawo Khadija?
A Khadija za ta dawo, amma dai sai Hajiya Dikko ta ji sauƙi insha Allahu. To amin amin. Amin amin. Da na gode. Yawa.
To ya aka yi? Kaga ana wata dariya ne.
Ai mayu.
A sannu gayu gayu, kaji? Ashe haka tsautsayi ya faru. To Allah Ubangiji ya kiyaye gaba.
Gaya mai dai.
Ban gane haka abu ya faru ba, me ya faru?
Ai dan Asabe ne yake sato yana kama shi kuma yana siya. To ka aku ai wannan abun a jajanta masa ne, ko ba haka ba ne ba?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kar ka ƙara min irin wannan maganan wallahi. Na gaya ma. Ba fa wai nauyin mutum nake ji ba wallahi. Wallahi duk wanda ya kuskura ya ƙara min shiga hanci da ƙudindini, Allah sai na mai abin da na yi mishi wallahi. In kai ƙara min wannan magana, kai ma wallahi sai ka bi bayan shi.
Ban gane zan bi shi ba. To ina ka kai shi?
Gidan gyaran hali na kai shi. An gaya ma ni ana taɓa ni a kwashe lafiya ne? Na rantse ma da Allah, na rantse da Allah, duk wanda ya kuskura ya ƙara min wannan abun wallahi shi ma sai ya bi bayan shi.
Au, dukan mu kenan.
Mayu mayu haddin.
Wai kana nufin hadda ni ma?
An gaya ma ni mutum ya min raini ya gani.
Kai, a rumfar mai shayi akwai 'yanji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci. Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya. In akan soyayya za su yi komai ba jayayya. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.